أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا، يذرؤكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama da iko, ya ja numfashinmu muka sake haɗuwa a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki don ci gaban karatun da muke yi a cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna ɗauke da azumi na huɗu ko? Muna ƙara mika cikakken salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, mu ne muku sallama daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Mu ne muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya wa yaranku albarka, ya wa mazajenku albarka, ya wa gidajenku albarka, ya wa zuriyarku albarka, bukatocinku ya biya muku, matsalolinku ya kuranye muku. Alaramma ka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، سبحانه، بل عباد مكرمون، لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Arma ran Alhamis mun kwana kan maganar mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala.
Inda mushrikai wayanda ba su yi imani da Allah ba da ranar ƙarshe suka ce mala'iku almala'ikatu banatullah, su mala'iku ‘ya'ya ne mata kuma ɗiyan Allah. To Allah ya ƙaryata su kuma ya nuna kafircin faɗar wannan maganar. To shine wa qalu takhadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun. Sai Allah ya yabe su da siffofi wanda mun riga mun kawo a taƙaice. Allah ya ce su mala'iku ba mata ba ne, su mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, bayi ne na Allah, ibadun mukramuna, kuma bayi ne masu karamci, ba sa abin da ba a so. Cikin yabon da Allah ya ƙara musu ya ce la yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigaya Allah da yin wata magana, duk abin da za su faɗa abin da Allah ya ce. Wahum, su ɗin nan almala'ika, bi amrihi, ai da umarnin Allah, ya amaluna, suke aikatawa. Duk abin da Allah ya ce su yi shi suke yi, ba su waɗin magana sai Allah ya ce, ba su wani aiki sai yadda Allah ya ce, yadda Allah ya ce a yi haka za su yi. Shi wa mala'iki bai ko san yadda aka saban Allah ba, bai ma sani ba yadda aka saban Allah, shi bai san yadda aka saban Allah ba, bai saban Allah, saboda gaba ɗaya Allah bai sa masa abin da shawa ta saban Allah ba, gaba ɗaya bai saban Allah. To akwai waɗanda suke bauta ma mala'iku, suna ganin mala'iku sun cancanta a bauta musu, suna ganin mala'iku su ne na ƙudda ƙudda Allah subhanahu wa ta'ala, suna kamun ƙawa, suna kamun ƙawa don su samu sauƙi ko su samu ceto ranar ƙiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala ta sanadiyyar mala'iku, sai zan suna bauta musu da zimmar za su cece su. To wannan kuma abin da Allah zai magana, matsayin mala'iki daraja ta yi tana nan yadda take, amma fa aikin da ba nashi ba ba zai iya yi ba. Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim. Duk da malamai sai ta fasarori, Allah ya san abin da ma baina aidihim, abin da za su, yadda za su kasance a ranar kiyama. Ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da za su aikata gaba. Amince da maganar? Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, kuma ya san abin da za su aikata duniya da lahira. Wasu suka ce ya alamu ma baina aidihim ai fil akhirah wa ma khalfahum fid dunya. Wasu suka ce ya alamu ma baina aidihim, ayyukan da za su aikata nan gaba, wa ma khalfahum, da wanda ma suka yi baya, shi yayi sauƙi. To duk wanda ka ɗauka dai, Allah ya san gaba da baya na kowane ɗan adam, abin da za ka yi da wanda za ka yi jibi da wanda ka yi, da yadda rayuwarka za ta kasance a rayuwa nan ta duniya, da yadda rayuwarka za ta kasance a lahira, duka Allah ya san wannan. Ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da a gaban mala'iku, wa ma khalfahum, da bayansu na nan rayuwar duniya da wadda za a yi lahira. Wala yashfa'una, kuma su mala'iku ba za su yi ceto ba, ba za su yi ceto ba, illa liman irtada. Haka wala yashfa'una, sai wanda Allah ya so su ceta. Yanzu ba Allah waɗi siffofi ya yi mala'iku ba? Ran Alhamis na yi tambaya yi, na ce in akwai wanda bai taɓa saba ma Allah da kurba cikin ku ya daga hannunsa. Wadda bata taɓa saba ma Allah da kuskure ba ta daga hannunta. Kenan yanzu nan duk mun yadda da kuskure mun taɓa saba ma Allah. To kuskure na. To da Allah zan sake wata tambaya, da ni da alaramma da alaramma da alarammomi da Malam Aliyu da ku yan uwa masu albarka masoya, Duk wanda bai taɓa saba ma Allah ba wurin ga da gangan ya san abun nan Allah bai so ya yi shi, ya ɗaga hannu ne. Ban gane ba. Na yi tambaya da kuskure, duk mun yi shiru. Kuma na ce da gangan, wanda bai taɓa saba ma Allah da gangan bai ɗaga hannunsa. Duk mun taɓa saba ma Allah da gangan? To Allah ka gafarta muna. To mala'iku da kuskure da gangan ba su ma san yadda aka saban Allah ba, su taɓa saba ma Allah ba. Amma nan abin da Allah yake son ya nuna miki, ke dai yadda da mala'ikun nan suna da matsayi wurin Allah, ke yadda da suna da daraja wurin Allah, ke yadda ba su saba ma Allah, duk abin da Allah ka so shi suke yi. Amma yau ga Allah yana ce musu, menene Allah ma? Ba su iya ceton kowa ranar kiyama gaban Allah, ba su iya cewa wance Tumbalo taho, Allah ba ni Tumbalo in kai ta aljanna. A'a, duk matsayin ga nasu, yabon da Allah ya musu, illa liman irtada, sai dai wanda Allah ya yarda ya so. In shi Allah ya so a ceci Tumbalo kuma ta hannun mala'iku, Allah zai kiri wani mala'ika ya ce, mala'iki wane, ko Jibrilu, ko Israfilu, ko Mika'ilu, ko Malakul Maut, ya ce ka je ga Tumbalo can, ɗiyar wane, ɗiyar wance, ‘yar wuri kaza, ga ta can, te ceto ta daga wuta kai ta aljanna. Bai da ikon da zai yi ra'ayin kai nai ya ceci wanda ya kaso kawai, duk matsayin mala'iki darajar su a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum, su mala'ikun nan, min khashyatihi, jin sabo wurin jin tsoron Allah, mushfiquna, suna cikin takura kullun, hirgici da tashin hankali, kullun cikin jin tsoron Allah suke. Ba su saɓon Allah, ba su ci, ba su sha, ba su iya saɓon Allah ba. Da ni da ke da mu da ku kullun cikin saɓon Allah muke, amma ba ki taɓa kwana ba ko dare yayi ki zubar da hawaye don ke saɓa ma Allah, ke ganin kika yi ma babu matsala, ba ki ko taɓa damuwa da wannan ba. Yadda ki taɓa damuwa dan mijinki ya yi faɗa da ke, kin yi kuka, dan ɗanki ya ɓata miki rai, kin yi kuka, dan ɗanki ya ƙi jin magana ki, kin yi kuka, ba ki taɓa kuka ba dan ke saɓa ma Allah. Hankalinki bai taɓa tashi ba dan ke tuno wuta Allah. Hankalinki bai taɓa tashi ba kina tunanin ko ki samu wuta ko ki samu aljanna. Ke kina ganin wannan ba ma abin tadda hankali na ba, amma yau da naira ta 1000 za ta ɓace alaramma, sai ta kai ƙarfe 2 na dare ba ta kwana ba tana tunanin naira 1000. Duk in ta motsa, oh, in naira ga 1000 dai na yi hasara. Amma wa saɓon Allah da ta yi ya hi biliyan 1 malam, amma ba taɓa tunanin akwai matsala cikin shi ba. Wa hum min khashyatihi mushfiquna. To mu taho. Yanzu nan duk gaba ɗaya da ni da ku mun yadda muna saɓa ma Allah akan kuskure, haka ne? Da ni da ku gaba ɗaya mun yadda muna saɓa ma Allah da ganganci ma. To yanzu a faɗa min, duniya bayan manzannin Allah akwai wanda bai kure? Akwai shi? Akwai wanda bai saɓan Allah na kure da na ganganci, na kure da na ganganci da na mantuwa, akwai wanda bai yi? To yanzu bari in tambaye ku, bayan manzannin Allah su an masumai, wane mutum ne adda matsayi irin wanga na mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala? Yanzu tunani na ɗan adam wanda duk abin da haka so yake maka, bai waɗi sai ka waɗi, bai aza ƙafa sai ka ɗauke. In ka ce eh, eh, in ka ce a'a, a'an da gaske ba na minahici ba, kana nan ko baka nan, yana ganin ka ko bai ganin ka, kai ko saƙo ka turo ka kira ka ce a waɗa ma wance ta yi kaza, to kazan nan za ta yi. A waɗa ma wance ta bari, bari za ta yi. Don Allah in kana mai gida, idan an ka taho kana da mace biyu, guda haka take, da ganin idonka ka san akwai mala'ikan Allah a ramma. In tana ganin ka mai da'a ce, in tana ganin ka mai da'a ce, kana gari ba a yi ta sai da hijabi, Wallahi in kana gari, kana cikin gida, in za a yi ta zumuɗi dai ta kai, kawo min katon hijabin nan, ake son mai gida ce ba a yi ta sai da katon hijabi. A zura ka da za ka yi tahiya Legas, tahiya ta kan mata, ka san me za ta ɗauko? To bai da ganin mu yau kan sai mun ɗan ɗana, sai sun ɗana mi gyale, sai sun ɗan ɗana. Wannan mai da'a ce? Mai da'a ce? Ku ba da ansa da kanku, mai da'a ce? Ba mai da'a ba ce, ba mai kirki ba ce. Waccan ko yana nan ko baya nan, ya ba da umarni, umarnin nan yadda ya so aka yi. In ya ce eh eh, a'a a'a, sai nema alwarma ta wasu biyu. Alwarma duk matanka ne, kuma duk kai ka auro abinka, kuma kowace ka yi mata soyayya kamin ka auro, ka ce "I love you, ina son ki." Kowace ka yi mata haka, babu wadda an ka auro ba a ce mata haka ba, sai dai ta wata yadda aka ce ma wata ya yi na wata, dan wata ita ka jayo a yi mata soyayyar da ta cancanta. Wata ko Allah ya sauka wargadata, eh, ba ƙauyata, amma dai ana dan faɗa mata da a ɗan sanyaya mata rayuwa. To idan sun zo neman alfarma, da wadda duk abin da ka ce eh shine, a'a a'a, kana nan ko baka nan, ko sako ka aiko, don Allah wace ce za a yi zahin wa? Wace ce za a yi zahin wa? Kun yi shiru. Ko tare kun ka tawo, ku to tare, ku to tare. Da ce mai gida alfarma nika nema, wajen ta ce alfarma nika nema, sai ce to ke yi hankuri, bari a yi wa ke kuma sai wani lokaci. Eh, alfarma ta ko ya yi laihi? A'a, bari in tambaye ku, ya yi laihi? Ka san su mata Hausa Fulani, da abin da an laihi da wanda ba laihi ba, da abin da an dole da wanda ba dole ba, wai dai in ka haɗa mace biyu, wai dole duk abin da kawwa wata sai kawa wata, ko da gudan maciyaciya ta, ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ta ci ma mutunci, ta ɓace ma uwa, ta ɓace ma uba, ta yadda ga dama cikin gida. Wai amma waccan mai da'a ta wa uwarka addu'a, ta wa babanka addu'a, ta yi ma addu'a, ta yi ma wanki, ta yi ma guga, ta sayo man wankin takalmi, ta gyara ma, ta so turare, ta yi ma duk abin da aka so, ta sa kuɗinta, ta yi ma farfesu, in ba ka da kuɗi ta sa ma yan kuɗi, in ma za ka yi ta alarma saboda cikar soyayya, irin wa'azi da muka zuwa. In ta sa kaya ciki ta aje, sai ta ɗauko turare ta sa, ta rubuta takarda, ta rubuta ciki "I love you my alaramma." Kana zuwa kana buɗewa sai a ga wannan takardar, "I love you my alaramma." Da wadda kocewa za ta yi ba ta koce ma a dawo lahiya, wai shi kenan duk abin da kawwa wacan wai sai kawa ga matsiyaciya. Ba shi an magana ba, ba shi ba ne. Na taɓa waɗa muku haƙuƙa huɗu ne kawai za ka yi adalci tsakanin mata da ka aura. Duk wadda ai yan balaja'u malam, kai mata hukuncin balaja'unta, amma abin da haƙƙinta na haƙƙinta ka bata. To mala'iku da suke haka yanzu ga su ba su da ikon su ceci wani. Wai yau wani na wai ya taso wai zai cece ku, zai cece su, mukan ba mu ba, ba mi ba, ba mu ba. Wai kun san wani abu ana rama? Wai mutumin wanda aka rubuto aka ce rubuci abin yake, wai shi an tashi kiyama zai tashi da babbar riga, da babban mi, babbar riga. Kuma babbar rigan nan tana da ajilu ɗaya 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 har guda 70,000. Ina ganin wata ai masallacin ga girma ko? Ajilu ɗaya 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 har dubu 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 70,000. Kun sa abin mamaki? Kowane ajilu cikin waɗannan ajirai yana ɗaukan mutum 70,000. Wai wani irin ƙarfi na gare? Yanzu da Allah duniya an yi wanda duk in an ka samu cikin ajilu yanzu ya ɗauke mu duk yawan mu wurin ga? Wallahi ba yi shi ba, wallahi ba yi shi ba. Kai, ko jirgin sama bai ɗauke mu dukan ga lokaci guda. Irin waɗanga dai da muka zuwa Makkan ga nan ƙananan ga, sai an raba wasu. Ku dibi yawan mu, ku dibi can. To wai shi kowane 70,000, kuma kowane ajilu na ɗaukar mutum 70,000.
Wai ranar kiyama zai ɗo mutane ya cika, ya yi rawun ɗaya, ya kai ya ɓoye, ya kai su aljanna, Allah bai sani ba. Ya sake dawowa ya cika aljihun 70,000 70,000, kowane aljihun mutum 70,000, wai ya koma ɗauka ya koma kai su aljanna, Allah bai sani ba. Sai ya dawo nan ku sai Allah ce, "Allah ka gane ni?" Wanda ka saban Allah, yayi da kuskure, yayi da ganganci, yayi na ganin dama, duk abin da ga dama yayi. Ga wayanda ba su sabo ba a ba su dama ba, shi ya zo ya sharara muku ƙarya, wai shi zai cece ku. To wai ma wa waɗa mai yana tashi da wando? Wai waɗa mai zai tashi da pant? Allah rama.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce a gaya ma wanda ya ce zai ceci wasu da wayanda sun kai da za a cece su ɗin, ga wanda bai da lasisi, shi ma bai san ina yayi ba. Allah ya ce, "Walaqad ji'tumuna furada." Haƙiƙa za ku zo muna ɗai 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 ɗai, kowa yadda yake, kuma yadda uwa ta ta aihe shi, kowa tsirara, ko pants ba wanda zai tashi da shi. In dai akwai wadda aka haifa da pants, to tana iya tashi ranar kiyama da pants. In an taba da an ka aihe ki ke, ko da an ka aihe ki ke to da wandon ki da rigar ki, to lahiya lau kina iya tashi ranar kiyama haka. Amma in ba haka ba, wallahi za ki tashi tsirara, kowa zai tashi tsirara, za mu tashi tsirara ne, ba wanda adda riga ko fantai babu, kowa. In baki gane ba, Allah ya ce, "Kama khalaqnakum awwala marra," kamar yadda ni halice ku farko farko. Bari mu tambaye ku, ku an mata, ku kike haihuwa. Don Allah, jaririn da a cikin cikinki wata 1 har 9, ya kamata a ce yana hitsari cikin cikinki, ya kamata a ce yana kashi cikin cikinki. Kamin ki aihe shi, ke sha wanke mai wandunan da yaka tucewa? Ke sha wanke mai? Sai ki wanke, sai ki ce, "To ka tuce wanga, taho," sai ka koma, sai ki tura, sai ya tahi kuma ya sa. In ya tuce kuma ki koma wankewa. Ashe kama khalaqnakum awwala marra, wannan ya nuna babu su cikin cikin, kuma haka zai hito miki daga wannan yanar sai cibiya kawai shikenan. Wannan yauƙin a wanke, a wanke dattin kawai shikenan, sannan ku biɗo kaya a sa mai. To yadda ya taho, yadda ki aihe shi, haka zai tashi ranar kiyama, haka zan tashi, haka za ki tashi, haka za mu tashi, haka kowa zai tashi. To ina an ka samu riga? Ina an ka samu ta? An sharara. Allah ka raba mu da masu wa addini ƙarya. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna. To babu ceto? A, akwai ceto. Akwai ceto. Wa zai yi? Na farko dai wanda kike da tabbaci, Annabi Muhammad. Shi ki buga ƙirji zai ceto, shi confirm, babu taraddudi, babu shakku, zai yi ceto. To bayan shi wa? A faɗa min wanda aka yankewa kai tsaye a ce zai ceto, banda manzannin Allah, wane ne? Komi kirki ne, komi imani ne, komi salaha ce, komi taƙiyya ta yi, baka isa ka ce zai yi ceto ba ranar kiyama, dan shi ma bai da tabbaci.
Wani wuri Allah ke cewa, alaramma, amittakhadhu min dunillahi.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Faɗa musu mana.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Na Allah ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Wai su mushrikai wayanda ba su yadda da Allah ba, da wayanda masu wawan tunani sun riƙi koma bayan Allah wanda zai cece su ranar kiyama. Allah ce ka tambaye su ma annabi Muhammad, kul ka ce musu awalau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ba su mallaki komai ba ranar kiyama. Ranar kiyama akwai wanda adda wani abu? Akwai wanda adda wani abu ranar kiyama? Allah ce ka tambaye su qul awalau kanu la yamlikuna shay'an, ka ce wai wayannan da suka riƙa cewa za su cece su ranar kiyama, ko da ba su da ikon mallakar komi, ba su mallaki komi ba, bale ranar kiyama babu wanda ya mallaki komi. Nan duniya ne ke cewa na mallaki gida, na mallaki mota, na mallaki kaza, na mallaki kaza. Can ko da kittahi babu komi, daga ke sai ke, daga ke sai ke. Wallahi dan warin kyallen nan ɗaya na ko shi kara an kai miki kamin ya ruɓe hilala ce kara. Ke da in zaki ta sai ke sa kala tuwahi kala kusan biyat. Yau an haɗa ke da ɗan warin lele an kai an ruhe shi kenan. Ko da aka tashi babu shi, babu abin da ki mallaka. Kuɗinki ke baro an canye, kayanki ke baro, kulolinki, katihunki, manyan gada, zannan gadaje, yanyanyen komai an kare, babu komai. Ke tashi haka nan. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqiluna, kuma ba su da hankali. Dan duk wanda zai tohi ce miki zan cece ki gobe ranar kiyama, ce mahaukaci kake. Wanda bai san inda rabo na yake ba, ya zai gano ma naka? Ya zai gano ma naka? Wai ba batun ceton ba yanzu, duk wanda ya tabbata cewa zai ceto shi, wai yana da tabbacin cewa dan aljanna ne. Yana tabbacin cewa yanzu nan ba ga mu duk azumi muka yi ba, ba mu Qur'ani Allah ya karanta muna muna saurare ba. Na akwai wanda ka isa kai rantsuwa ka ce dan aljanna ne? Akwai? Akwai? Amma wata muke yi. Babu wanda ka isa ka ce wani dan aljanna kake. Fata muke. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka ce gaba ɗaya kan can ko ceto am yana hannun Allah ne. Babu wanda zai ceto sai Allah ya cece ka ceta. Kun gan ku nan da yawa bayan Allah, Allah ya muku albarka. Wallahi da yawan ku za ku yi ceto ranar kiyama. Da yawan ku. Ke ran kanki ko? Wallahi da yawa ɗaya sai kiga Allah ya aiko ya ce te ki ceci wance, ki ceci wance, ki ceci wance, ga wance, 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 wance. Sai ki taho gaba kina ɗan ɗagawa, ki san aljanna lafiya lau. Eh, aljanna babu girman kai, girman kai aljanna lafiya lau malam, babu laifi. Duk abin da ki in ki aza kafa guda kan nake daga guda kila sai ke minti 5 saboda ni'ima da jin daɗi da yanga. Ka san mace na son yanga duniya. To shan ki yanga babu laifi malama. Sai ke daga ke gama kwalle ki da yanga ki, sai ki daga ki dai ki ce a anti hito, goggo hito, kawu taso. Sai ke gama duk ki zama yan wanki. Allah ya baki dama ya faɗa miki ceto wance, ceto wance, ceto wance, ceto wane, ceto wane. Bayan duk ke to ke tattara kamar ke beli an ka zaki fito, sai ki a kai su su yi wanka, sai ki ce to shikenan aljanna, Allah ya tsare gaba gaggo anti, Allah ya tsare gaba. Da yawan ku za su yi haka, amma babu wanda da tabbaci. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗaya hannun Allah yake. Lahu mulku samawati wal ard, Allah shi adda ikon sama da ƙasa. Duk abin da a cikin sama nashi ne, duk abin da a cikin ƙasa nashi ne. Sama tashi ce, Ƙasar tashi ce, abin da a tsakanin sama da ƙasa kuma nashi ɗin ne. Lahu mulku samawati wal ardi summa ilaihi turja'una. Allah ya ce thumma, sai to da summa littarahi, adabi ce amma littarahi, ya ce sannan a hankali a hankali, ilaihi turja'una, haka za ku yi. Yau ga ta mutu a kai ta a ruhe, ta tahi, jibi in mutu a kai ni a ruhe, na tahi, babu ya bi, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, har sai mun tattara mun koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To tun da ceton gaba ɗaya hannun Allah yake, kuma babu mai ceto, su ma mala'iku sai Allah ya yarda. Alaramma, dawo aya ga 'yar gida mafi girma mai daraja, nan ma za ta ƙara bayyana muna babu duk wanda ya ce zai cece ki, ce mai makaryaci Allah ne, ƙarya ya kai, ƙarya ya kai, babu wanda ya san zai yi in ba annabi ba. Allah yake cewa Allahu la ilaha
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ci gaba.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
Ka kawo.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Ya isa alaramma. Nan bayan Allah ya wada sifofi ne da sauransu, sai na Allah ya tambaya: man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne zai yi ceto gaban Allah ranar kiyama ba da umarnin Allah ba subhanahu wataala? Wane na dan ciwa ciwa ka san wancan da ya ce mai ajihu 70,000, ko wani ajihu na ɗaukar 70,000, to sai mu tambayi, shin shi yayi gaskiya, magana Allah bata zan gaskiya ba, ko magana Allah ta zama gaskiya, ta zama ƙarya? Ta wa ta ƙarya? Wallahi tashi ko ga gata na bartai ba, ko ga tatsuniya bata kai ba. Ba wanda zai yi ceto, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ba wanda zai ceci wani ranar kiyama illa bi idnihi, sai da ilmunnin Allah subhanahu wataala. In Allah ya ce ceta, to sai ka ceta, shikenan. Kai ba ka yi ceto ba, wallahi kai dai in kai escaping ka wuce, ai komai yayi. Kuna fahimtar maganar? Kuna fahimtar maganar? Shi wa a ce kai ceto wata daraja ce ta daban. Mu dai Allah ko ba mu samu ceton ba, mu dai mu haɗa. Kuna fahimtar maganar? Mu dai mu yi ni wallahi yin ceto wata daraja ce da matsayi na daban da Allah yake ba bayin da ya so ya ga dama. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Dan haka ba wanda zai yi ceto sai da umarnin Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Dan haka kowa ta kai ne ya kai. Mushrikan Larabawa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu bautar gumuka, ai sun ce to ai su da ma waɗanga gumakan sun yadda akwai Allah, amma dai suna riƙa waɗanga gumakan saboda su zan wasila, su zama musu tsani wanda za su samu ceton Allah ranar kiyama. Kun san haka naka ta sai haka ana tawa ana ta wani tawili, in an ce wai in kace ba ka son taimakon da abin da duk Allah ka yi ba a neman na kowa in ba Allah ba, sai ai ta bala'i, ai ta hitina, ai ta hitina. Masu bauta gumakan sun kace to ai muna bauta musu ne don su kai mu kusa ga Allah, su samu ceton mu. Shi duki zai kai ki ceto wurin Allah? Shi icen da an ka sassaƙo shi zai ceto ki gaban Allah dan kina dambalalla? Kai dan kana dambalalle mushriki baka san abin da aka yi ba. Alaramma, shine farkon Zumar
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا، ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya, wayanda suka riki kuma bayan Allah majibinta, masu ganin suna ka yi musu, suka biya musu bukatocinsu, duk matsalarsu suka kuranyewa, duk bukatunsu suka biya, sun ka aje Allah da ya kamata su riƙa a yi musu wannan aikin. Da aka tambaye su me yasa kuka yi, suka ce ma na'buduhum, ai ba muna bauta musu ba ne illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusantar da mu ga Allah kusantarwa. Kun ga wayancan mushrikan Sun ma ɗara wasu musulman da annan yanzu. Dan shi yanzu wani shehi ne ya riga ya aza mai cewa zai cece shi. Kai har cewa aka kai laifi duk abin da ka yi. Ba kuna saurare ba? Ana cewa duk abin da ka yi, akwai ma cewa duk abin da ka yi duniya in dai kana ɗariƙa mu sai mun saka aljanna, kana so ko ba ka so, haka suka cewa. Ai na ganin ko gidan babanka ya ga dama yana hana ka wallahi, balle ka sa wani kai ɗin ga balle dai aljanna. Ba ta innaka ta ba ta babanka bai san yadda an ka yi ta ba. To ko babanka na da dama da iko da abin da ya mallaka ba nashi yayi yadda ya ga dama, bale ba na kai ba, bale Allah. Shi adda aljanna tai, shi adda komai. Dan haka duk wanda zai ruɗe ki, duk wanda zai ruɗe ki, zai aza ki ga hanya mara kyau, ya ce za mu zama miki gata, za mu cece ki ranar kiyama. Ki ce to ka ceci kanka, ni kan ba da ni ba. Ki riƙe hanya Annabi Muhammad, ki bi umarnin Annabi Muhammad, ki wa Annabi Muhammad da'a. Annabi ya yi alƙawalin zai cece mu da yadda Allah. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad. Mala'iku ma su ma za su yi ceto. Allah, in waɗanda ba su samu ba cikin mu, ka sa mu cikin ceton mala'iku, mu dai mu faɗa duk inda ta fito, ya Allah mu faɗa. Allah ka yi muna kariya, ka shige muna gaba. Allah ran mu tai gaba.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
ومن يقل منهم.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
كذلك.
كذلك نجزي الظالمين.
Yanzu mala'ikun duk yabon da Allah ya musu nan surar da wasu ayoyi da muka jayo daban wasu wurare, sai Allah ya sake dawowa ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min duni. Cikin wayannan mala'ikun duk wani wanda ya to ya ce ni Allah nake bayan Allah a bauta mini, wannan Allah ya faɗa, mala'iku ba za su yi wannan ba. Dama Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Allah ya ce to akan kaddarawa da wani mala'iki zai to ya ce ni Allah nake a bauta mini bayan Allah, Allah ce fa zalika najzihi jahannam. Yace wallahi da wannan mala'ikin da mun yi mai sakamako da shiga jahannama, da mun kada yi jahannama, da mun kada yi jahannama. Mala'iku wayan gada almuqarrabuna alkiram albarara duka lafuzza ne da Allah ya na tsalkake su, na nuna matsayin su, darajar su. Wannan yakan nuna mana matsayi da haɗari na shirka, haɗa Allah da wani. Ya ku uwayenmu mata, ya ku kakanninmu, ya ku yannanmu da sa'o'inmu, ku ji tsoron Allah, ku daina haɗa kanku da mushrikan Allah, ku daina zuwa wurin 'yan bori, ku daina zuwa wurin 'yan duba, suna haɗa ku da Allah, suna haɗa kuna sa ma Allah kishiyoyi. Ayyukan da Allah ɗaya ka iyawa ku ɗauka kuna ganin wani mutum na iyawa wanda ko shi bai iya kai ne magani. Wallahi a haɗari a rayuwa babu haɗarin da ya kai ke ba ki da lalura in ba wurin 'yan duba ba, ba ki da lalura in ba wurin 'yan cibba ba. Wai malam, ka san wani abu? Yau duk da aure mace za ta yi sai a ga an tuwanci wai kai istihara. Ka san abin da suka yi da wannan istihara? Su an riga an lalata su da can istihara ta 'yan bugun ƙasawa. Ba annabi ya koya mana istihara ba? Ita ta ƙwarai malama. Wai yanzu ita yi son to mudi na to ce yana aure na, don Allah a duba mana. Mi za a gano miki? Don Allah mi za a gano miki? A'a, ke da adda Allah, annabi ya faɗa miki ga yadda aka yi istihara. Na rance da Allah ki tai ki riƙe, in Allah ya taimake ki, in kina wannan istihara tun farkon ƙulla auren har ƙarshe ne sai Allah ya nuno miki shi a bacci. Ko kuma kiga dai Allah ya tabbatar miki, ko kiga ko kina so Allah ya wace shi kenan, shine alkhairi. Amma wai sai ya son a ta yaran ma sai a yi haka, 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 a yi haka. Kuɗi aka samu waran ma.
Ka san ba a lisawa, ka ga yadda ninga ba a lisawa. Dama za ka yi an kai haka, an kai, an kai, an kai haka. Sai a to ai haka, ai haka, ai haka, ai haka. A ce an samu kaza. Haka, ai haka. An samu kaza. An samu kaza. An samu kaza. Sai a shayi haka, sai a to a aihi wanga, a aihi ummahatu, a aihi, a aihi, a aihi, a to ai haka. Sai a ce, to ga tauraruwa, an samu ga tauraruwa. To, mushrika Allah. Ki yi istihara ta sunna wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wannan shine daidai. Ki daina zuwa wurin aljannu. Boka yake na su ko masu yi da aljannu. Su Hajaru, wasu ɗan tsatson da su doguwa. A ce ki kawo baƙin bunsuru, ko ki kawo baƙar akuya, ko ki kawo baƙar kaza, buƙata za ta biya. Ko a ce ka a yanke a murɗe, a murɗe kan, ko a ce da rai a gina a ruhe. Suna sa kuna shirka. Shirka tana da nauyi. Duk yadda Allah ya bi mala'ikun ga, ya ce, amma wanda ya kura cikinsu ya ce, "Inni ilahun min dunihi, ni Allah nake bayan Allah, fa zalika najzihi jahannama." Allah ce, saboda wannan magana da yi, za mu yi mai sakamako da wutar jahannama. Kazalika najzi, Allah ce, kamar haka muka wa azzalumai masu haɗa Allah da wani, masu shirka, masu haɗa Allah da wani. Allah ce haka muka yi musu sakamako na shiga jahannama. Allah kai muna kariya. Ya ku bayin Allah, duk wanda adda matsala ta tunkari Allah. Ga wata mai albarka, tashi cikin dare, ki yi mai kuka, ki yi magiya, ki yabe shi, ki roƙi Allah bukatunki, ki riƙe haka Allah zai biya miki. In matsaloli na, ki wa Allah kuka, ki yi mai magiya, ki yabe shi, ki wa Annabi salati, ki kai mai ƙorafinki, Allah zai yaye miki matsala. Rabu da yan duba, rabu da yan shirka, rabu da bokaye, rabu da yan cibbo, wallahi komai ba su ganowa. Duk abin da kika ke rasa, in dai har Allah bai kaddara ba, ba mai iya kawo miki shi. In kuma ke samu, duk duniya ba mai iya hana ki same shi. Ku bar ma Allah al'amarinku. Ki mutu kina musulma, ku mutu kuna musulmai. Duk mai son aljanna ta yi ƙoƙari ta rabu da yan cibbo. Duk mai son aljanna ta rabu da bokaye. Duk mai son aljanna ta rabu da yan duba. Idan baki haka ba ko zaki mutuwa ƙwarya. Wallahi zaki na tsartsaki mutu ki je ki walakanta ranar kiyama. Kuma ba wanda isa ko ceton da Allah ka sawa a yi ba zai sa a yi miki ba. Saboda mahiyawa matan su ne kwastomomin waɗannan 'yan iskan mutane malam. Ana ta yi musu saddabaru. Yanzu ana nan mai yanka ta yi. Ana iya zuwa sai a nuno ni, kila ni ta kai ƙara. Ka gane? Kila ni ta kai tana so a yi min wani abu. Sai a to mata da wani madibi, da wata ƙwarya, da wasu 'yan ruwa a aza haka. Sai a aza, sai ta gani nan gani. Shi na, shi na, shi na, shi na. Sai a ga wata mutum ya hito malam. Shi na, shi na. Ni kika so a yi mai? A kashe shi? Ni za a yi mai? Wawaya, ai miki dubara saddabaru kawai. Ni billahi lazi in ke iya ki kwanti gani, ki gwada. Ƙarya ne, komi bai yi. Ki yadda da Allah kawai. Sai ka ta ce, "Ah, babban malami." Ina zuwa ku wallahi sai ga shugaba. Kawai an nuno min shugaba gashi ina gani. Shugaba bai taɓuwa da umarnin Allah. Annabi ya ce mu karanta azkar, mu yi addu'o'i, kuma muna da yaƙini wallahi duk wanda zai tayyata. Mu matsalan mu dai mu samu matsala ba mu karanta wa'annan ka'idodin da annabi ya samu na ba. In ke iya ke san haka aka sai a yi wa mutum suka, wai in an nuno shi mallam, in an ka nuno sai hoto sai an soke shi, an soke shi, an soke shi. Ka dai soke ƙwarya malam, ka soke ƙwarya. Sai ko ta yana cewa, "Ah, babban mallami ne." Ko ke ce an haɗa da aljannu an haukatar da wata dan biyan buƙatar ki ta kwana 6 ko 7. Ta kwana 6 ko 7 ke yi asara. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina, menene? Taqullaha can wa la tamutunna illa wa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
ولا تموتن.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya kira ku.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani suka yadda da Allah Allah ne. Ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah jin gaskiya, iya gaskiyar jin tsoron sa. Allah ya ce kakki yadda, kar in yadda, kan mu yadda, kar ku yadda, wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mai zuwa wurin bokaye ba ta ciki, mai zuwa wurin yan cibba ba ta ciki, mai zuwa wurin yan duba ba ta ciki, masu wani da hajarwa ba ta ciki. Ta ce an yi magani, an mai da abin zaman ta bola, an mai da ɗiya abin ta mahaukata, ba a komi da su, ba a sawa da su. To ke da aka yi da ke, in mala'ikin mutuwa to ki ce shi ma a riƙe shi, ki ce a riƙe mala'ikin mutuwa. In ya sallama miki sai ki mutu kina ihu, sai aure tana wayo Allah, ga sunan, ga sunan za su yanke ni. Allah ya sa su kacacaki, Allah ya sa su kacacaki. Kuma harawa ne, in dai baki bar yan cibba ba, baki bar bokaye ba, baki bar yan duba ba, ke baki dogara ga Allah ba, kada bukatunki su biya duniya da lahira. Don haka wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai na kirki. Allah ka ɗora yi muna musulmai na kirki. Allah ka ɗora yi muna musulmai na kirki. Allah, duk wanda ka zuwa wurin bokaye wurin ga Allah ka shirya ta. Allah, duk wanda ka zuwa wurin bokaye wurin ga Allah ka shirya ta. Dan yanzu abin ya lalace da tsahi da ƴan mata, har ƴan mata zuwa suka yi wurin bokaye, har ƴan mata. In ka tai wasu wurare ba har layi aka yi musu malam, har layi, har ƴan mata. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Malali, saura minti nawa? Biyat. To karanta ga, amma dai ba ta saura.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Yanzu bayan Allah ya gama yabon mala'ikunsa, kuma ya taho ya faɗa musu haɗarin haɗa Allah da wani, haɗarin haɗa Allah da wani. Sai Allah yake son ya yi mana wani bayanin wani aiki da ya yi, wanda wannan aiki ya kamata da ni da ke mu kalla. Yanzu ga mu cikin sarari muna yadda muka ga dama. Allah ne ya sari mana wannan. Allah ya ce mi? Awalam yara alladhina kafaru. Ashe awalam yara wayanda alladhina kafaru, wayanda suka kafirta, ba su gani ba, ba su gani ba, annas samawati wal arda, cewa sammai da kasai, kanata, sun zamo su biyu, tasniya ce, kanata ratakan, suna manne, fafataqnahuma ko? Allah ce sai muka zo muka raba su biyu. Sama ta yi sama, tabbar ƙasa ƙasa. Da manne suke. Kuna fahimta? Da za mu kawo maganganu guda biyar malamai suka yi, shi yasa nace kila ba za ta yi ba. Da babu sama babu ƙasa, haɗe suke da. Kuna fahimta maganar? Yanzu kamar wai gaba haɗe take ba. Da da sama da ƙasa haka suke, babu komi tsakiya. Sai Allah ya toce fafataqnahuma, sai muka raba, muka ce sama i sama, ke ƙasa tsaya ƙasa. Waja'alna minal ma, Allah ya ce muka sanya daga ruwa kulla shay'in hayy, kowane abu yana rayuwa ne da ruwa. Komi, komi da ruwa yake rayuwa. Komi da ruwa. Shi yasa yau da za a yi wata guda Sokoto babu ruwan borehole, babu, dan shi wanwa ita batu ne. Idan ita ga gwamnati ta mance da ruwan wanho, ta kama wani ɓangare. Amma dai sauƙin da anna ana nan ana ta giggina borehole, bayin Allah suna taimakawa muna samun ruwa. Ina fata an gane. To yau da za a ce ruwa su haƙe wata ɗaya Sokoto, ai bala'in da za a sha ba ɗan kaɗan ba ne. Wallahi ba ɗan kaɗan ba ne, malam. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Ai ina ganin jirgin sama yana amfani da ruwa, mota na amfani da ruwa, mashin na amfani da ruwa. Kai, da babu ruwan babu abin da zai iya rayuwa.
Afala yu'minun? Allah ce saboda irin wannan aikin da muka yi ma ba za su yi imani da Allah ba, su kadaita shi da bauta shi kadai. To wannan ayar malamai sun yi maganganu guda biyar. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan. Na farko suka ce almutalasiqatani, sun manne, manne suke, sai Allah ya zo ya raba su, aka yi sama ta yi sama, aka bar ƙasa. Na biyu, kanat as-sama'u la tumtiru wa kanat al-ardu la tunbitu. Na biyu kenan, suka ce da sama ta kasance ba ta ruwa, ba ta saka ruwa, ita ko ƙasa ba ta hidda ciri. Fa amdaratis sama, sai Allah ya sa sama ta kama saka ruwa. Fa ambatatil ard, ita ko ƙasa sai ta fitar da ciri. Kanata rataqan fa fataqnahuma. Na biyu kenan. Na uku suka ce annas samawati sab'a kanata rataqan, saman nan guda bakwai manne suke, ba su rarrabe. Fa fataqahuma Allahu subhanahu wa ta'ala, sai Allah to ya rarraba su, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shidda, har bakwai. Da haɗe suke gaba ɗaya manne, sai Allah ya taho ya raba wagga ta farko, ya raba wagga tsakaninta da ta biyu ta yi shekara 500, ta uku ita ma haka, ta hudu ita ma haka, ta biyar ita ma haka. Haka Allah ya raba su. Ita ma ƙasa, ai su ƙasan ma ita ma guda bakwai da haɗe take manne, sai Allah ya zo ya raba su. Na hudu suka ce ta da sama rataqan fa fataqnahuma, da babu sama babu ƙasa, babu su. Babu su. Shi yasa in ka haɗu da ɗan bid'a, in ka ce mai Allah yana sama, yana sama, yana sama al'arshi, sai ya ce to sanda babu sama babu ƙasa ina Allah yake? Haka zai ce maka. Sai ka ce mai to bai ce ga inda yake ba. Shikenan, Allah bai ce ga inda yake ba. Ɗan bid'a, Allah bai ce ga inda yake ba, amma dai sanda ya sama da ƙasa da kuma al'arshi ne ga ya ce ga inda yake. To duk da wannan da malamai suka kawo tana da nisa ga abin da ake magana. Cikin waɗanga maganganu biyar, mai yawa abin da suka rinjayar cewa dai sama da ƙasa, da sama ba ta saka ruwa, Allah ya dinga sa tana saka ruwa, ƙasa kuma in ruwa suka sauko ita kuma sai ta fitar da tsiri. To wannan takaice abin da Allah yake son ya nuna muna, yadda Allah ke raya sako ruwa daga sama su zo ƙasa, ƙasa ta fitar da tsiri, haka ko bayan mun mutu Allah zai tayar da mu, haka za a tashi. Kuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, Allah ya ce mun halatta kowane abu, kowane abu mun sanya hina rayuwa da ruwa ne. Ina za mu iya ganewa? Tun halittarmu da sauran abubuwa.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
To ka kawo wannan, Allah ya ce alam nakhluqukum, ashe ba mu halice ku ba ya ku bayi, min ma'in mahin, daga wasu ruwa walakantattu, ruwan mani da kowa bai son a gan shi a jikinsa. Duk wanda a wurin ga, duk da kaga tana wani yauki, tana wani kwalba, tana wani gani wata wata ciya, tana wani daga, tana daga allon wuya, tana wani abu, tana wani abu. Don Allah ki je ki kalli da abin da aka halice ki, ya uwa, ki hutar ma kanki. Ke sha jinin haila hakke gaba ne. Wallahi tallahi, wage ta na kina daga ɗan kawa malam. Ta sha jinin haila ta gaba ne malam. Ai wanda a cikin ciki wannan jinin haika sha har sai da an ka haihu ki malama. Shi ne kika sha. Amma yau ke ta kina wani daga, kina wani abu, kina wani wata ciya, wai ita wai wata abu kake. Kuma ki mutu a tai ai gina, a sa ƙasa a ruhe, mu sa laka, a sa haki, a kawo itace a danne. Alaramma, koma Ce wallahu khalaqa kulla
والله خلق كل دابة من ماء. فمنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Nan ma Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ce duk wani abu da ke taka ƙasa, ni dabba nake, ke dabba kike, kowa dabba ne. Kake ce sai dai ya danganta da dabbar. Dan kawai ce miki dabba, kice ni a dabba, wallahi dabba kike. Eh, Allah ya ce dabba kike. Abinda asalin kalmar dabba, abinda ka tattaka ƙasa, ma ya dubbu alal ard, shine dabba. Allah ya ce to duk abin da ka tattaka ƙasa haka mun halicce shi daga ruwa ne. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batni, akwai wanda bai da kawahu, mulmula yake da ciki kamar mi? Eh, maciji. Ko ke taɓa ganin kawahun maciji? Kuma ya yi ki kwalliya, wallahi ya yi ki zo. Ke taɓa ganin maciji kazami? Da Allah ga maciji kazami, kullun za a gane tsabal tsabal, har da wani dan fari nan malam ga ƙasa yake ta yi, amma in ke gane kamar yana wanka so 100 ga yini, kuma ƙasa yake mulum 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 ala batani. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, ina ciki. Daga cikin su akwai mai tayar kawo guda biyu. Kina ciki, muna ciki, kazan gidanku na ciki. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.